الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Karatun littafin Sahihul Bukhari na Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 8 ga watan 2, watan Safar, hijira na da shekara 1447, daidai da 1 ga watan 8 a lissafin miladiya suka ce tana da shekara 2025. Don ba manta ba, yau za mu tashi babi na biyu, babu wujubi salati fi thiyab, babin da yake nuna wajabcin yin sallah fi thiyabi, a cikin tuha. Wato ma'ana wajibi ne mutum ya suturce al'aurar shi kamin ya yi sallah. Wannan yana daga cikin abubuwan da zai sa sallah ta inganta, saboda sharaɗi ne satur al'aura. Wa qaulillahi ta'ala, haka babin zai magana game da faɗar Allah da yake cewa khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku ayi annabi Adam, ku riƙi ƙawarku, wato ado, ku suturce al'aurar ku kenan a wajen kowane masallaci, wajen kowane wurin ibada da kuka zo za ku yi, kamar za ku yi sallah ko kuma za ku yi ɗawafi ko abin da ya kama da wannan. Haka babin zai magana wa man salla multahifan fi thawbin, da hukuncin mutumin da ya salla a cikin zane guda ɗaya, multahifan, a lulluɓe. A gaba malam zai kamo bayani game da menene ake nuhi da multahifan. Wa yuzkaru an Salamata ibn al-Akwa, ana ambatawa, wato ana rawaitowa daga Salamatu ibn al-Akwa, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yazurruhu, mutum zai game bakin zanen da ya sa, zai tattara shi, walau bi shaukatin, koda da saka ƙaya ne, kamar ya yi ta kamar ita ce maɓallin shi, wanda zai haɗa bakin zanen da shi ya maida shi kamar maɓalli, wanda idan ya zo sallah, dukawa da tashi, sujada da sunkuyawa ba zai sa a ga tsiraicin shi ba. Imam Bukhari ya ce amma wa fi isnadihi nazarun. Wannan riwayar da aka rawaito daga Salmatu ibn al-Akwa daga Annabi alaihi salatu wassalam, isnadin ta akwai abun dubawa a ciki ta ɓangaren inganci. Wa man salla fi thawb alladhi yujami'u fihi ma lam yara fihi adhan. Haka kuma da hukuncin mutumin da, wato babin nan daga cikin abubuwan da zai tattaunawa, wa man salla, da kuma bayani game da wanda ya yi sallah fi thawbi alladhi yujami'u fihi, a cikin tuhon da shi ya sadu da matar shi, ma lam yara fihi adhan, matuƙar dai bai ga wata kazamta ba ko kuma wata najasa ga tuhon. Mutum ne yana da tuha, zane, ko shi ko matar shi, sai zaman to sun sadu. To yin saduwa a cikin wannan tuhon bai sa a ce tuhon ba su sallah, sai in ya zama wani abu ya taba su na daga cikin ababen da ke hana sallah. Wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, haka annabi alaihi salatu wassalam yayi umarni cewa Allah ya tufa bil baiti uryan, duk wanda yake tsirara to kada ya je dawafin ɗakin Ka'aba. Wannan ishara ce zuwa ga wata ɗabi'a ta mutanen jahiliya. Idan mutum yana da kaya wanda ya zina da su, ko tuha wanda watakila ya tara su ta hanyar haramu, sai ya zo ya yi ɗawafi tsirara, saboda wai yana jin kunyar Allah na a ce ya zo ya yi ɗawafi da kayan da ya zina da su.
Amma bai ji kunyar Allah din wajen yin zina ba, bai ji kunyar Allah din ba kuma wajen bauta tsirara. Har suna da waƙe da suke rairaya a cikin irin wannan yanayin: al-yawma yabdu kulluhu aw ba'duhu wa ma bada minhu fala uhilluhu, da abin da ya kama da wannan ɗabi'un mutanen jahiliya. To Annabi alaihi salatu wassalam daga baya sai ya ba da shela da sanarwa cewa Allah ya kufa bil baiti uriyan, duk wanda yake tsirara to kada ya je ya dawafi. Da haka wannan sai nuna cewa dawafi ma ana sharɗanta wujubu, wajabcin suturce al'aura kamin a yi shi. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا يزيد بن إبراهيم عن محمد عن أم عطية رضي الله عنها أنها قالت، أم عطية نسيبة الأنصارية الله يكرمت الرذكي تشيوا: أمرنا أن نخرج الحيض يوم العيدين. أمنا أمرني cewa a ranar idi mu fitar da matan da suke masu jinin al'ada a ranakun idi guda biyu, idi ta buɗe baki da idi ta layya. Wato nan umarnin tana nuhi Annabi alaihi salatu wassalam lokacin yana da rai haka yake ba su umarni. Wa zawatil khudur, da matan da suke cikin keɓantattun gurare a ɗakunansu, su ma ana musu umarni cewa su hito su je wajen sallar idi. Fa yashhadna jama'atal muslimina wa da'watahu, su halarci jama'ar musulmai da kuma addu'arsu, tunda a cikin idi din ana addu'o'i. Da haka ko da waɗanda ba su sallah za su halarci idi din, kamar masu jinin al'ada, saboda su halarci taron musulmai da kuma addu'ar da ake yi. Wa ya'tazilu al-huyyadu an musallahunna, amma mata masu jinin al'ada za su keɓance daga wurin da mutane ke sallah, ba su shiga cikin matan da za su yi sallah, saboda su ba za su yi sallah ba, sai su koma a gehe. Qalat imra'atun, wata mata ta ce, ya Rasulullah, ta ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ihdana laysa laha jilbab, idan ɗaya daga cikin mu mata ba ta da suturar da za ta suturce kanta domin ta samu ta hita ta je sallar idi, yaya za ta yi? Kala ya ce litulbisha sahibatuha min jilbabiha, ‘yar uwarta ko abokiyarta ta yi mata sutura daga nata malullubi da ke gare ta. Idan misali tana da babba wanda zai ishe su, tana iya ta tsaga biyu ta bata rabi, ko kuma in tana da guda biyu ta bata guda. Wa qala Abdullahi ibn Raja, Abdullahi ibn Raja yake cewa haddathana Imran, ya ce Imran ya ba mu labari, qala ya ce haddathana Muhammad ibn Sirin annahu qala, yake cewa haddathatna Ummu Atiyya, ya ce Ummu Atiyya ta ba mu labari, annaha qalat, take cewa sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, tace na ji Annabi alaihi salatu wassalam wato yuhaddithu bi hadha al-hadith, yana ba da labari da wannan hadisin da ta ainihin koro. Abdullahi ibn Raja shine Abdullahi ibn Raja al-Ghudani. Qala ya ce haddathana Imran, ya ce Imran ya bashi labari wanda shine Imranu al-Qattan. Qala shi kuma yake cewa haddathana Muhammad ibn Sirin, ya ce Muhammad ibn Sirin ya ba su labari. Isnadi na farko Musa ibn Isma'il التبوذكي المنقري أبو سلمة قال حدثنا يزيد بن إبراهيم التستري عن محمد، دقى محمد ابن سيرين، دقى محمد ابن سيرين. باب عقد الإزار على القفا في الصلاة، babin da ke nuna ɗaura zani a bayan ƙeyar kai ko a ƙasan ƙeyar kai fi salati, a cikin sallah. Wannan kamar yadda lokaci za ga yara suke yi, mutum zai lulluɓe zani sai ya zamanto a daidai ƙirjin shi ɓangarorin shi biyu sun saba ma juna haka, sai ya kama ɓangaren biyu ɗin sai ya ɗarme su ta bayan wuyan shi. Wannan shi ake nufi da aqdul izar ala alqafa. Wa qala Abu Hazim, Abu Hazim wanda shine Salamatu ibn Dinar, yana cewa, yana mai riwaya an Sahal, daga Sahal ibn Sa'ad al-Ansari, Cewa Sahal yana cewa sallau ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama, sun yi sallah tare da annabi alaihi salatu wassalam, aqidi uzrihim ala awatiqihim, sun daura wato zannuwansu, izarinsu, ala awatiqihim, akan kahudunsu, wato bayan wuyansu kenan. To wannan kamar misali idan mutum ya zo za ya yi sallah, ya zamanto zane guda gare shi, kuma zanen nan yana da hwaɗi da yulwa ta yadda zai iya ɗauro shi daga wuya ya sauko ƙasa, to sai ya ɗauro shi daga wuya ya sauko ƙasa. Idan kuma ba ya da yulwa, sai ya ɗaura daga cibiya zuwa abin da zai sauka ƙasa, idan ya zamanto zanen baya isar shi kenan. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عاصم بن محمد قال حدثني واقد بن محمد عن محمد بن المنكدر أنه قال، محمد بن المنكدر yake cewa صلى جابر في إزار. جابر بن عبد الله الأنصاري yayi sallah a cikin zane guda ɗaya. Qad aqadahu min qibali qafahu, ya ɗaura shi ta bayan wuyan shi a ƙasan ƙeyar kanshi. Wa thiyabuhu mawdu'atun 'ala al-mishjabi. A lokacin da yake sallah, wanda ya sallah da zanen nan guda, tuwon suna aje, wato rataye akan maratayin da ake rataya tuha, shine al-mishjab, irin katakin ne ko kuma itacen da ake wanda ana rataye tuha gare su. Ga tuhon shi a jigehe, amma ya sa zane guda mai yulwa ya ɗauro shi ga wuyan shi ya sauka ƙasa. Qala lahu qa'ilun, sai wani mai cewa ya ce mishi, wato wani mai magana yayi magana. Fa qala lahu qa'ilun, wanda shine Ubada ibn al-Walid ibn Ubada ibn as-Samit, ya gan shi yana sallah a wannan halin, yace tusalli fi izarin wahidin, kai yanzu kana sallah da zane guda ɗaya kawai, ga kuma tuhon ka aje a gehe. Qala ya ce inna ma sana'tu zalika liyarani ahmaqu mithluka. Yace ai daman na irin wannan ne dan wawaye ko sakarkaru irin ka su ganni, idan su san ya halatta. Wato ahmaq shine jahil, mutumin da yake jahili ko mai wauta. Yace wa ayyuna kana lahu thawbani ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin waye yake da riga biyu ko kuma zane biyu a zamanin annabi alaihi salatu wassalam? Wato yana nuna cewa a zamanin annabi alaihi salatu wassalam mutanen da suke da kwamfule zane biyu wanda guda ka ɗaura ƙasa guda ka yahwa sama, ba kowa ke da irin wannan ba. Wannan musamman a farko-farkon da'awar, wanda a lokaci ana cikin kunci da tsanani. Sai daga baya da Allah madaukakin sarki ya yi ta yassare ababe yana sawwaƙawa. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi daga Ahmad ibn Yunus. Ahmad ibn Yunus ɗin nan, al-Imam Ahmad ya kasance yubajjiluhu, yana girmama shi sosai. Shi yasa ma Imam Ahmad in yana kiran shi kan ce mai Shaykhul Islam, shehin musulunci. Wannan sai nuna cewa kiran mutum da Shaykhul Islam ba abu ne wanda yake sabo ba, ba a zamanin su Ibn Taymiyyah ne ya bayyana ba ko bayan su. Abu ne wanda tun zamanin su Imam Ahmad suna aiki da wannan lafazi din. Ahmad ibn Yunus, haka Imam Bukhari yana girmama shi sosai. Saboda girmamawa da yake mai, zaka ga wani lokaci in ya buƙaci ya rawaici hadisin shi, ko da ba ta hanyar shi kai tsaye ba, ko ta hanyar wani ne bi wasita, sai ga yana riwaya gare shi. Wani lokaci ya riwaya da gare shi kai tsaye, haka in ya buƙaci hadisin shi wanda bai ji ba, to ko da ga abokan shi ne zai yi riwaya da gare su sannan daga malamin nasu, saboda yadda yake kimanta riwayar shi da hadisan shi. Qala ya ce haddathana Asim ibn Muhammad, ya ce Asim ibn Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah Ibn Umar bin al-Khattab ya ba su labari. Qala ya ce haddathani Waqid ibn Muhammad, ya ce Waqid ibn Muhammad wanda dan uwan shi ne, shi Asim ɗin da su da Muhammad ɗan uwan juna ne, dukkan su ƴaƴan Muhammad ne. Sai dai nan Asim yana riwaya daga Waqid. An Muhammad ibn al-Munkadir, shi kuma yana riwaya daga Muhammad Ibn al-Munkadir, ɗaya daga cikin tabi'ai wanda suke ma'abuta ilimi da tsoron Allah. Sukan ce mai albakka'u, mutum mai yawan kuka. So da yawa in ya ji hadisa annabi alaihi salatu wassalam yakan yi kuka. Mahaifin shi al-Munkadir ɗan uwan mahaifiya ne ga Aisha, ɗan uwan mahaifiya ne, wato khali ne ga Aisha. Shi ne wata rana ya zo gurin ta ce mishi, ya ce mata yana so ta taimaka mishi. Ta ce mishi yanzu ba ta da wani abu a hannu, amma ba da jima ba akwai kuɗin da za su shigo hannunta. Shi da kuɗin suka zo sai ta bashi. Shi ne ya je ya sayi kuyanga. To ita kuyangar nan da ya sayi ita ce ta aihi wannan Muhammad ɗin da kuma ɗan uwan shi Abubakar. A nan yana riwaya shi kuma daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari. قال حدثنا مطرف أبو مصعب قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الموالي عن محمد بن المنكدر أنه قال، محمد بن المنكدر yana cewa رأيت جابر بن عبد الله يصلي في ثوب واحد. Yace na ga Jabir ibn Abdullah yana sallah a cikin zane guda ɗaya. Wa qala Jabir ya ce kuma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yusalli fi thawbin. Yace na ga annabi alaihi salatu wassalam yana sallah a cikin zane guda ɗaya. Kina wannan yana nuna cewa misali mutum na iya sallah da riga guda, kamar yadda mun taɓa bayani akan wannan a baya. Misali mutum yana da jabba zaleka wadda take mai kabri mai suturce shi, ya sanya ta ita kadai yayi sallah, jaiz, ya halatta, sallar shi ta inganta. Ko misali mace wanda za ta iya sa misali hijabi wanda yake mai tsawo tun daga saman kanta zai sauka ya rufe har diddigenta, ko da shi kadai ne sallar tana inganta. Amma abin da ake duba din shine sutura, ya zamanto malullubin ko da guda ɗaya ne ko guda biyu ne, shi da a samu sutura. A nan Bukhari ya rawaito wannan daga Mutarrif, ya rawaito wannan hadisi daga Mutarrif ibn Abdullah Abu Mus'ab al-Madani, sahibin al-Imam Malik. قال يتي حدثنا عبد الرحمن ابن أبي الموالي، shi kuma ya ce an Muhammad ibn al-Munkadir, daga Muhammad ibn al-Munkadir wanda ya gabata. Bab as-salatu fi thawb al-wahidi multahifan, babin da yake magana game da mutum yayi sallah a cikin zane guda ɗaya, multahifan, yana mai lulluɓe jikin shi da shi. Qala az-Zuhri fi hadithihi, al-Imam az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri yana cewa fi hadithihi, a cikin hadithin shi da ya rawaito wanda yake magana game da yin sallah a cikin zane ɗaya da iltihafi, sai ya ce al-multahif, abin da ake nufi da multahif wanda ya lulluɓe jiki a cikin sallah, ya ce huwal mutawashshihu, shine ake kira al-mutawashshih. Idan baka san al-mutawashshihu din ba, ya ce huwal mukhalifu baina tarafaihi ala atiqaihi, shine wanda yake sabawa tsakanin ɓangaruruwa biyu na zanan akan kafaɗan shi guda biyu. Wato zai ɗaura zanen ta yadda in ka kalli zanen ɓangaruruwan shi guda biyu za su saba ma juna, ɗaya ɓangaren ya yi kan kafaɗa ta dama, ɗaya ɓangaren ya yi kan kafaɗa ta hagu, sai ya zamanto mutum ya ɗaure shi ta bayan wuyan shi. Waɗansu kuma sukan ce kakan iya laulayo shi kamar Ibnu As-Sikit, shi yadda yake fassara iltihafi shine cewa ɗaurewa akan ƙirji ake yin ta. Kenan sai zamanto an sa ta ƙasan hamata, an jawo wannan sai afon ta kai, na'am, ta ɓangaren ƙasan hamata, sai zamanto ɗaurin zai zamanto akan ƙirji. Kenan huska biyu ne, in ka saba ɓangarorin ruwan, in ta baya suka saba kaga ɗaurin zai dawo kan ƙirji, in kuma suka saba ta nan gaba sai zamanto ɗaurin zai saba, za a yi shi ta bayan wuya. Kowanne daga cikin biyu malamai na fassara iltihafi da shi. Yace wa huwa al-ishtimalu ala mankibaihi, shine wani ɓangare na kahudunka guda biyu ya zamanto, ɓangarorin kahudunka guda biyu ya zamanto sun samu abin da ya ruhe su na ainihin wato ɓangaruruwan zanan da suka bi akan kahudun. Kala sai shi wato Al-Imam al-Bukhari yake cewa qalat Ummu Hani, wato qala, wato Abu Abdullah al-Bukhari, qalat Ummu Hani, yace Ummu Hani tana cewa iltahafa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi thawbin, annabi alaihi salatu wassalam ya lulluɓe jikin shi wato da zane guda ɗaya, wa khalafa baina tarafaihi, ya saba tsakanin ɓangaruruwan zanen guda biyu, ala atiqaihi, akan kahudun shi guda biyu. Wato cewa wannan al-iltihaf din annabi alaihi salatu wassalam ma yakan yi shi wani lokaci alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة، daga Umar dan Abu Salama, ɗaya daga cikin 'ya'yan Abu Salama wanda bayanin su ya gabata a baya. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam salla fi thawbin wahidin, yayi sallah a cikin zane guda ɗaya wanda qad khalafa baina tarafaihi, ya saba tsakanin bangaruruwan shi guda biyu. Ubaidullah ibn Musa al-Absi al-Kufi قال shi kuma yake cewa haddathana Hisham ibn Urwa an abi, daga baban shi Urwa ibn Zubair, sai an Umar, daga Umar ibn Abi Salama, daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني أبي عن عمر ابن أبي سلمة أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم، cewa Umar dan Abu Salama ya ga Annabi alaihi salatu wassalam yusalli fi thawbin wahidin, yana sallah a cikin zane guda ɗaya, fi baiti Ummi Salama, a gidan Ummu Salama, wato gidan mahaifiyar shi kenan. Qad alqa tarafaihi ala atiqaihi, ya jefa bangaruruwan zanan guda biyu akan kafadun shi guda biyu. Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa al-Anazi qala ya ce haddathana Yahya, wanda shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan, qala haddathana Hisham, yace Hisham ibn Urwa ya bashi labari, qala shi kuma yace haddathani abi, yace baban shi Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam ya bashi labari, an Umara ibn Abi Salamata radiyallahu anhuma. قال حدثنا عبيد الله بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه أن عمر بن أبي سلمة أخبره أنه قال، عمر ابن أبي سلمة يا باشي لاباري قال cewa yana cewa ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, naga annabi alaihi salatu wassalam yusalli fi thawbin wahidin, yana sallah a cikin zane guda ɗaya, mushtamilan bihi, ya saba tsakanin bangaruruwan shi guda biyu, shi ne da iltihafi, fi baiti Ummi Salama, a ɗakin Ummu Salama, wadi'an tarafaihi ala atiqaihi, ya ɗora ɓangaruruwan zanen guda biyu akan kafaɗun shi guda biyu. Ubaidullah ibn Isma'il al-Habbari al-Kufi qala ya ce haddathana Abu Usama Hammad ibn Usama an Hisham, daga Hisham ibn Urwa, an abihi, daga baban shi Urwa ibn Zubair, daga Umar ibn Abi Salamata, shi kuma yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره. Wato أبو النضر مولى عفوا أبو مرة مولى أم هانئ ya baiwa Abu Nadri labari annahu sami'a Umma Hani, cewa ya ji Ummu Hani binta Abi Talib, ya ga Abu Talib, ya ga Abu Talib, ‘'yar uwar Ali ibn Abi Talib kenan. Ya ji ta taqulu, tana cewa zahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama amal fathi, tace ta zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam a shekarar da aka buɗe garin Makka. Tace fa wajadtuhu yaghtasilu, lokacin da na shigo gidan sai da isko yana wanka. Wa Fatimatu bintuhu tasturu, ‘'yar shi Fatima tana mishi sutura da kariya ta yadda ba za a gan shi ba lokacin da yake wanka. Qalat, tace fa sallamtu alaihi, da nazo sai na mishi sallama. Fa qala, yace man hadhihi, Yace wane ne wannan wanda ke magana? Qultu, nace ana Ummu Hani bintu Abi Talib. Tace ni ce Ummu Hani bintu Abi Talib, diyar Abu Talib. Kaga wannan kamar yadda ya saba gabata gare mu a baya, in kai sallama a gida ko a guri aka ce wane ne, to sai ka ga abin da da shi aka san ka. Yawa, idan sunanka ne aka san ka da shi, sai ka ga sunanka. In kana da wani lakabi wani da shi aka san ka, sai ka ambaci lakabin. Karka ce ni ne, tunda kai din ne amma bai gane ka ba. Yawa, kenan sai ka ga sunanka dan ya gane ka. Yace fa wajadtuhu yaghtasilu wa Fatimatu ibnatuhu tasturuhu. Qalat, tace fa sallamtu alayhi, fa qala, ya ce man hadhihi? Fa qultu ana Ummu Hani bintu Abi Talib. Fa qala, ya ce marhaban bi Ummi Hani, maraba da Ummu Hani. Falamma faraga min ghuslihi, lokacin da ya da wankan shi, wato yana wanka ne tana jin sautin shi, tunda ta yi sallama an amsa. Yace wace ce wannan? Tace Ummu Hani. Yace maraba da Ummu Hani, yana wanka. Amma kaga mu muna tsananta yanzu kan waɗannan ababe ko mutum yana wanka in aka ce yayi magana sai a ce haramun ne, haramun ne, haramun ne. To waye ya zo da haram da halal din? Ba annabi ne ya zo da su ba, sallallahu alaihi wasallam. Idan kana wanka buƙatar sa kai magana, ma fi mushkila, ba matsala bace. Ya gabata gare mu ai cewa Aisha ta ce su da annabi suna wanka alaihi salatu wassalam, ya sa hannun shi a bokiti ya ɗibi ruwa, ita ma ta sa, har ta kan ce da'ali da'ali, ka bar mini, ka bar mini ɗiba ni ba. A lokacin kuma cikin makewaya ake. An fahimta? Wato shi ko addini bai son iyawa. Abinda Allah ya halatta kawai shi ne halal, wanda ya haramta kuma shi ne haram. Ko da abu bai dace da al'adar ka ba ko bai dace da ra'ayinka ba, in dai ba Allah ya haramta ko annabi ba alaihi salatu wassalam, to wannan kawai ra'ayinka kake gai. Falamma faraga min ghuslihi qama, lokacin da ida wankan shi sai ya tsayu, fa salla thamaniya raka'atin, yayi sallar raka'a takwas, yayi sallar raka'a takwas, multahifan fi thawbin, yana lulluɓe da zane guda ɗaya, wanda wannan a lokacin duha ne. Shi yasa malamai suke cewa sallar duha ce yayi a wannan lokacin. To kuma ita sallar duha ƙololuwar abin da aka rawaito na cewa annabi alaihi salatu wassalam yayi a cikin hadisan da suka inganta shine raka'a takwas. An fahimta? Kenan zaka yi kai sallar duha ko dai raka'a biyu ko huɗu ko shidda ko takwas. Iyakacin takwas ya tabbata daga annabi alaihi salatu wassalam. Falamman sarafa, lokacin da ya yi da sallah, qultu, nace ya rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, za'ama ibn ummi, dan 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 mahaifiyata yayi da'awar cewa annahu qatilun rajulan, ya ce wallahi sai ya kashe wani mutum, sai ya kashe wani mutum, wanda shi wannan mutumin da ya ce zai kashewa, kad ajartuhu, ni na sa shi ƙarƙashin kariyata da kulawata, wato na bashi aminci. Fulan ibn Hubaira, tace shine kuma wani dan Hubaira, wato sunan shi ta ambaci sunan shi, wato kuma sunan baban shi Hubaira. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, ya ce duk wanda kika baiwa kariya, kika sa shi ƙarƙashin kulawarki, to mu ma mun bashi aminci da kariya din. Qalat Ummu Hani, Ummu Hani tace wa zalika duhan, wannan abun ya faru ne a lokacin duha, wato a lokacin hantsi, shine ad-duha. To kaga wannan sai nuna cewa a tsarin musulunci idan musulmi ya baiwa wani kahiri aminci, to bai halatta wani ya taba shi, tunda Ummu Hani ta riga ta bayar da aminci ga shi Ibnu Hubaira, to Ali bin Abi Talib baya da hurumi ko yancin kashe shi. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس، إسماعيل بن أبي أويس قال يجي حدثني مالك، يجي مالك يا باشي لاباري ابن أنس عن أبي النضري، أبو النضر wanda shi ne Umar ibn Ubayd, shi kuma yana riwaya daga Abu Murra maula Ummu Hani, shi kuma daga Ummu Hani radiyallahu anha. Malamai sukan ce in ga kalli salon Ummu Hani ta ce za'ama ibnu ummi, dan mahaifiyata ya yi da'awar sai ya kashe wanda na ba aminci. Me yasa ta jingina shi ga mahaifiyarta? Saboda suka ce asuli Wanda kuka haɗa uwa da shi, wato abin da ta kira uwa a nan ba ta kira uba ba, saboda uwa an santa da tausayi da jinƙai, ya kamata ya ɗauki ɗabi'ar uwa a cikin rigimar da suke yi. Amma asali da ita da shi uwansu guda ubansu, uwa guda uba guda suke, amma ta jingina shi ga uwar ne saboda tunatar da shi haƙƙin tausayi da ya kamata a ce ya tsare abin da ta ba da, ta tsare, ya tsare wato ya kiyaye wato abin da ta ɗauka na mataki na baiwa Ibnu Hubaira wannan kariya ɗin. Bayan wannan sai Bukhari ya ce haddathana Abdullahi ibn Yusuf qala ya ce akhbarana Malik an ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah anna sa'ilan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an as-salati fi thawbin wahid. Wani mai tambaya ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam game da hukuncin mutum yayi sallah a cikin zane ɗaya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa awali kullikum thawbani, ku yanzu ɗin nan kowa daga cikin ku yana da zane biyu ne. Wato kamin ka tambayi fatawar mutum yana yi sallah da zane ɗaya, a lokacin da yake wannan tambayar yanayin da ake rayuwa ciki ba kowa ma ke da zanen biyu ba. To kaga an ce dole kowa sai ya yi zane biyu, ni zai faru? Akwai kunci kenan. To shari'a kun ba ta kuntata ma mutane. To kaga wannan yana nuna maka halin da sahabbai suka zauna a kai na talauci da rishi. Ka sa akwai wanda saboda rashin sanin hikimar Allah, in Allah ya yi shi talaka, shi a fahimtar shi sai kamar bai kamata a ce akwai kahirai suna da arziki da duniya, amma musulmi kuma Allah ya yi shi talaka, yana ganin kamar bai dace ba. Wannan kuma kuskure ne. Ita duniya Allah yana bayar da ita ga wanda yake so da ma wanda bai son shi. Samun duniya ba shi ba ne ma'auni na Allah yana son wani ko kuma baya son wani, amma Allah yana raba duniyar ne da hikima. Umar bin Khattab ya taɓa iskuwa Annabi alaihi salatu wassalam kwance akan tabarma, wadda har kabar tabarmar tambonta ya hito ga jikin shi. Umar ya ji tausayin wannan, ya ce ga Kisra a cikin daula, hular da yake ɗora ma ta mulki ta saman kanshi ta zinariya ce. Amma Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ja hankalin Umar cewa kada wannan ya rude ka. Ita daman duniya ya suli nice ce kamar kurkuku take ga musulmi. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dan haka ba Allah baya son ka ba shine ya barka talaka. Wani lokaci ma wannan talaucin da Allah yake jarrabar ka da shi saboda kore ka ɗauki darussa qat'an, in Allah ya yi ka talaka to zaman ka talaka ya yi maka alheri. Tunda wani wallahi in yana da arziki wuta zai shi. Eh, wani baya da kuɗin, a haka ɗin ma da kyar yake samu yana riƙe saiti. To me kake tsammanin ya samu kuɗi? Sai ya saki hanyar gaba ɗaya. Allah kuma yana son shi bai son ya ƙone shi, sai a ce khalluhu faqiran, ku ƙyale shi talaka har zuwa lahira can ya samu arzikin. Kuma wani lokaci zaka iya fara rayuwar cikin talauci, daga baya kuma arziki ne, kamar su Abu Huraira. Su Abu Huraira haka suka fara. Shi yasa in ka karanta tarihin salaf, komi talaucin da mutum yake ciki, ba zai taɓa yarda ya saba ma Allah saboda talaucin shi ba, zai taɓa yarda ba. Kuma baicin dukiyar da bata halatta gare shi ba. In kuka ɗauki misali Alqadi Abubakar Al-Ansari daga cikin magabata, mutum ne wanda ya yi neman ilimi, ya samu ilimi mai tarin yawa da sauransu, amma cikin baƙin talauci yake. Wata rana yunwa ta hiddo shi, kamar yadda Ibn al-Jauzi da Ibn Rajab a cikin Zaila na Tabaqatul Hanabila yake kawo wannan ƙissa ɗin. Yunwa ta hiddo shi, yana yawo, ya rasa abin da zai ci. Yana ta sai ya tsinci wata jaka, ko da ya buɗa sai ya ga sarƙa ce ta duwatsu da zinariya masu tsada da ƙima.
Kaga tsintuwa ce, ya bai halatta ya ci, sai ya shelanta ta shekara ɗaya. A lokacin bai samu wanda ya ganta ba, za ta halatta gare shi. Ya tsuke ya maida ta gehe. Ya ce bai gushe ba yana cikin garin Makka, ya ce can sai ya ji wani tsoho yana ɗaga murya: jama'a, wanda ya tsinci sarƙata ya dawo min da ita, zan ba shi kuɗi dinari 1000 ko kuma dinari 5,000. Ya ce da ya zo ga tsohon, ya ce mishi, yaya sarƙar ka take? Ya ce kaza da kaza da kaza. Ya ce duk siffofin da ya gai su ne ga sarƙar. Ya cire sarƙar ya bashi. A lokacin da ya tashi bai da abin da zai ci, amma ya yi haƙuri ya miƙa mai sarƙar. Ya ce ga alƙawalin da na yi maka, ka karɓa. Ya ce ba zan karɓe su ba. Ya ce saboda a shari'a in mutum kai tsintuwa, amana ce da ta rataye a wuyanka, dole ka maida ta, ba ni da haƙƙin karɓan ko dala a hannunka. Ya ce ni na ga damar baka. Ya ce da ba ta ɓace da baka ga damar ba. Ya ce ba zan karɓe su ba. Ka maida mai sarƙashe ta yi shi. A lokacin mutane suna ganin kamar yayi wauta, in ka samu irin wannan damar, kai baka ci haram din ba na sarƙar, kuma an baka kyauta baka karɓa. Ce ba zai karɓa. Haka yake cikin wannan talaucin har sai da ya je hau jirgin ruwa, duk cikin buga-bugar neman abinci. Jirgin ruwa suna bisa kan teku, ana tahiya tahiya tahiya, jirgin ya barar da su, da yawansu suka mutu. Ya ce shi ya samu Allah ya tseratar da shi, ya bullo a wani ƙauye. Ya ce da ya zo ƙauyen ya isko akwai musulmai ne, ya isko mutane da masallaci da kaza da kaza. Suka ga alamun cewa ai wannan akwai alamun addini gare shi. Shikenan suka ba shi limanci, suka ga ya iya Qur'ani, suka ce ka karantar da 'ya'yanmu. Alaƙa na ta tahiya, ya zauna cikin garin ya fara karantarwa, suna ɗan bashi abin da suke bashi wanda yake ci yake sha. Sai suka ce mai akwai wata yarinya da muke so mu aura maka in za ka karɓa, amma yarinya ce marainiya, iyayenta sun rasu. Ya ce ma fi mushkila. Ya ce shi asali bai zo zaman gari ba, amma tun da za su ba shi aure da farko son iyaye suka ce a ka dai karɓa. Ya karɓi aurenta. Daren da aka kawo mai ita, an ɗaura aure an kai yarinyar, sai ga sarƙar nan da ya taɓa tsintuwa, sai ya ganta ga wuyanta. Waccan sarƙa da ya tsintuwa dai sai ya ganta a wuyanta, yana ta kallon sarƙar. Sai da zamanto ta damu, ya za a kawo na matsayin amarya, kai ba abin da kake kallo sai sarƙa. Ya ce wallahi sarƙar nan dole in kalle ta, wani tarihi ne game da ita. Me ya tarihin sarƙar? Kin ji wata rana a garin Makka na tsinci wannan sarƙar kaza kaza. Ta ce wannan dattijon da ka tsinci sarƙar shi, shi ne mahaifina, kuma wannan masallacin da kake limanci asali shine limamin, ya rasu an rasa liman saboda a ƙauye ne mutane ba su yi karatu ba, shi ne Allah ya kaka zan liman. To kuma yanzu ga ta ya aure ta. An fahimta? Suka zauna da yarinyar nan suka rayu, ta samu 'ya'ya biyu, sannan ta rasu. Daga baya duk 'ya'yan suka rasu, sai ya zamanto ya gaji sarƙar, ya saida ta dinari 100,000. Kaga man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. In ka bar abu saboda Allah, sai Allah ya canza maka da wanda ya yi shi. Amma in Allah ya jarrabe ka kana da yunwa ko kana da talauci, shikenan sai ka ce duk kuɗin da suka faɗo su ne gawar farko. Wani lokaci ya gaji mutum yana zaune yana ga ya ce wallahi duk wanda ya kuskure kuɗin shi suka shigo hannuna, a to sun zama gawar farko. To wannan kaga kana da karamcin imani kenan. Wanda yake da karamcin imani kuma to shedan yakan yi gaggawar halakar da shi. Anan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi qala ce akhbarana Malik ibn Anas an ibn Shihab, daga Ibn Shihab az-Zuhri, an Sa'id ibn al-Musayyab, daga Sa'id ibn al-Musayyab wanda shine surukin Abu Huraira, an Abi Huraira, daga Abu Huraira. Sa'id ibn al-Musayyab ta ɓangaren ilimi daga cikin tabi'ai babu wanda ya kai shi ɓangaren ilimi da sanin fiqhu da hukunce-hukunce, halal da haram da sauransu. Bab idza salla fi thawb al-wahid falyaj'al ala atiqaihi. Idan mutum yana sallah da zane guda ɗaya, to in dai zanen yana da yulwa, to ya saba tsakanin ɓangarorin shi guda biyu don ya samu wato kafaɗun shi guda biyu ya zamanto sun rihi. قال حدثنا أبو عاصم عن مالك عن أبي الزناد عن عبد الرحمن بن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: Ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yusalli ahadukum fi thawb alwahid laysa ala atiqihi shay'un. Kada ɗayan ku yi sallah a cikin riga ɗaya wadda babu wani abu akan kahudar shi, babu wani abu akan kahudun shi guda biyu. Wannan hadisin ana magana in zanen yana isa ta yadda zaka iya ruhe kahudunka, to sai ka ruhe kahudunka, kamar yadda akwai hadisi da malam zai kawo mana a gaba wanda zai ƙara fassara maka wannan, cewa in zanen yana da yulwa to sai ka ruhe kahudunka ka sauko da shi ƙasa, in kuma bai isa to sai ka ruhe wurin da yake wajibi. Shi yasa mazhabar al-Imam Malik rahimahullah sukan ci namiji kamin ya hita, kamin ya shiga sallah, a asuli abinda an wajibi ya suturce shine daga cibiyar shi zuwa gwiwar shi. Amma in ya zo zai shiga sallah to mustahabbi ne, ana so ya ruhe kahwaɗun shi, an fahimta, zuwa abin da ya yi ƙasa. Amma a mazhabar al-Imam Ahmad su cewa suke suturan namiji cibiya zuwa gwiwa kamin shiga sallah, amma in lokacin sallah ya to wajibi ne ya ruhe daga kahwaɗa zuwa gwiwa, sai in babi na lalura. Lalura kuma dama ita ko abin da yake baya da kyau tana halatta shi. Nan al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abu Asim wanda shine Ad-Dhahhak ibn Makhlad, an Malik daga Malik ibn Anas, an Abi Zinad daga Abu Zinad wanda shine Abdullah ibn Zakwan, ana Abdurrahman al-A'raj daga Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, ana Abi Huraira daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Bab la afwan. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى ابن أبي كثير عن عكرمة أنه قال سمعته. عكرمة يتي ناجي أبو هريرة أو قال كوتشي كنت سألته، na kasance na tambayi Abu Huraira. Kala sai Abu Huraira ce min la afwan, wato da ya ce sami'tuhu, Yahya ne yake magana. Yahya ibn Abi Kathir yake cewa an Ikrima daga Ikrima, kala wato Yahya sai ya ce sami'tuhu, naji Ikrima yana cewa, au kala ko Yahya cewa yayi kuntu sa'altuhu, na kasance na tambayi Ikrima, na mishi tambaya ne. Bayan na mishi tambaya, kala sai shi Ikrima ya ce sami'tu Aba Hurairata, naji Abu Huraira radiyallahu anhu yaqul, yana cewa ashhadu anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Hurairah ce ina ba da shaidu cewa naji Annabi alaihi salatu wassalam yaqulu, yana cewa man salla fi thawbin, wanda ya salla a cikin zane ɗaya, falyukhalif baina tarafaihi, ya saba tsakanin ɓangarorin shi guda biyu, ta yadda zai ɗaure magamar a bayan wuyan shi. To anan Bukhari rahmatullahi alai ya kulla wannan babi wanda ke nuna cewa ana ruhe kahudu guda biyu lokacin da aka zo sallah. Ya kawo waɗannan hadisan guda biyu. Hadisi na ƙarshe ya ce haddathana Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn qala ya ce haddathana Shayban ibn Abdurrahman an-Nahwi an Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami an Ikrima daga Ikrima maula bin Abbas daga Abu Huraira. To bayan wannan sai ce bab idza kana thawbu dayyiqan, idan ya zamanto zanan matsatse ne, bai isa ka ɗarmo shi tun daga wuya ya sauko har ƙasa, baya isa yi wannan, yaya za ka yi? قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان عن سعيد بن الحارث أنه قال yake cewa سألنا جابر بن عبد الله عن الصلاة في الثوب الواحد. Yace mun zo mun tambayi Jabir ibn Abdullah al-Ansari game da yin sallah a cikin zane guda ɗaya. Faqala, sai Jabir yace kharajtu ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallama, na hita tare da Annabi alaihi salatu wassalam fi ba'd asfarihi, a cikin wani balaguran shi. Wato wannan a cikin ghazwatu Buwat kenan, ghazwatu Buwat kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim. Yace fajitu laylatan li ba'd amri, a cikin wani dare ana cikin wannan balaguran sai ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam da dare saboda wani lamarin shi da ya shahe shi, shi Jabir. Yace fa wajadtuhu yusalli, yace ina zuwa sai isko Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah, wa alayya thawbun wahid, a lokacin da na zo gurin shi zane guda ɗaya gare ni.
Fashtamaltu bihi, sai na ɗauro shi daga wuyana na sauko shi ƙasa. Wa sallaitu ila janibihi, na tsaya a gehen Annabi alaihi salatu wassalam ina sallah. Falamman sarafa, lokacin da ya juyo ya yi da sallah, kala ce masura ya Jabir, me ke faruwa a cikin wannan tahiya taka ta dare, wato me ya kaka? Tunda wanda ya zo a cikin wannan lokaci a cikin dare, an san da ba zai zo ba sai da wanda ne. Fa akhbartuhu bi hajati, sai na gaya mishi buƙata ta wadda ta kani gurin shi. Falamma faraghtu, lokacin da na ida gaya mai buƙata ta, mun tattauna mas'alar an ida. Qala ta mishi to ma hadha al-ihtimal alladhi ra'aytuhu, to wannan daura rigar da kai daga wuya zuwa ƙasa, wannan zanen da ka daura daga wuya zuwa ƙasa, me ya faru kai wannan? Qultu, nace mishi kana sauban, ya kasance zane ne guda ɗaya gare. Qala ce fa in kana wasi'an faltahif bihi, idan yana da yulwa, yana da yawa, to a lokacin ka ɗauro shi daga wuya ya sauko ƙasa. Wa in kana dayyiqan fattazir bihi, in kuma matsatse ne baya da yawa, to ka ɗaura daga cibiya zuwa ƙasa. Kenan wannan shi ke fassara muna hadisan da suka gabata a babin da ya wuce, cewa yaushe za a ce aka ɗarma daga wuya ya sauko ƙasa? Idan ya zamanto yana da yawa. In ba ya da yawa kuma sai ka ɗaura daga cibiya zuwa ƙasa. To amma idan mutum yana da tuhuwa isassu, abin da aka kamala shine ka ruhe daga kawaɗarka zuwa ƙasa. Kamar yanzu irin wannan zamanin namu, wanda za ga waɗansu daga cikin matasa, mutum zai zo da waɗannan 'yan rigunan masu ɗan ƙananan 'yan riga ciki, 'yan ƙananan hannuwa, mutum ya zo ya tsaya ya kabbara Allahu akbar, amma da zai samu audience da shugaban ƙasa ba zai tsaya gaban shi hakan. Shugaban ƙasa ma yayi yawa. Da zai zo neman aure ba zai je gidan surukin shi haka ba. Mutum zai je gidan surukin shi da wannan ƴar ƙaramar rigar, saboda babu mutunci ko babu girmama. To Allah ya yi cancantar ka girmama shi sama da kowa. Allahu ahaqqu an yustahya minhu. Kamar rayuwar mu Allah na ƙara yulwanta ta, mutane na ƙara matsi makansu ita. Ka dubi yanzu yadda ya dukka suke da yawa, amma a haka za ga mutum zai zo ya sallah da godi wanda in yayi ruku'i kana ganin bayan shi, in yayi sujada kana ganin bayan shi. Wani uzuri gare ka da zai saka yi sallah haka? Hasuli mai irin wannan bai da sallah, kamar yadda muka sha gani. Eh, bai da sallah. Ko mutum ya sa tuhon da in ya zo hiddawa sai an taya shi, ko sai ya sa leda. Duk zaka ga yi suna yi. Mutum zai hidda wando sai ya sa leda. Allah bai kuntata ma ba, bai matse ma rayuwa ma, kai ka kuntata ma kanka, matse ma kanka rayuwa. Wannan duka ina daga cikin abubuwan da ke kasu galibi koyi ne da kahiri, saboda an ga wani kahiri ya irin wannan istil, to shikenan sai a ɗauka. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني أبو حازم عن سهل أنه قال yake cewa سهل ابن سعد كينا الأنصاري، سهل yana cewa kana rijalun yusalluna ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu mazaje sun kasance suna sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, aqidi uzrihim ala a'naqihim, sun ɗaura zannuwansu akan wuyoyin sun sake su zuwa ƙasa, ka hay'atus subyan, ya ce kamar dai yadda yara suke, wato a zamanin su yara suna irin wannan, a ɗaura ma yaro sutura zane daga wuya sai a sauko yayo ƙasa. Yayin da ya zamanto waɗansu maza haka suke sallah a zamanin, wa qala lin nisa'i, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa mata in an zo sallah a masallaci, la tarfa'na ru'usakunna, in aka taso daga sujada kada ku mata ku ɗago kawunanku, hatta yastawiya rijalu julusan, har sai maza sun zauna sun daidaitu, sannan ku kuma sai ku taso. To kaga wannan yana nuna maka zamanin Annabi alaihi salatu wassalam mata na zuwa masallacin da maza ke zuwa. Ko da salloli biyar, sallar asuba, azhar, la'asar, maghrib, duka mata na zuwa. Amma mace ta zo masallaci ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Amma in ta ce za ta zo, to kai da an mijinta, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ka hana ta. An fahimta? To da haka da yake suna zuwa a wannan lokacin kuma akwai karamcin tuwa, to sai ya ce ya ga zo in an yi sujada aka dago, kada mata su dago sai maza sun gama dagowa. Wato sai zamanto a gurin ibadar Annabi alaihi salatu wassalam ya sa tsari, an keɓance wuri wanda nan mata ke sallah, Shine baya, maza kuma suna sallah a gaba. Ya keɓance ƙofa, ya ce wannan ƙofa ta mata ce. Abdullahi bin Umar ya ce har ya rasu, wato ɗalibin shi Nafi yake cewa har Abdullahi bin Umar ya rasu bai taɓa shiga ta wannan ƙofa ba, saboda an maida ta ƙofa ta mata. Haka ya yi sallah da yake mata na zuwa, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya zaman shi a masallaci. Sahabbai kowa daga cikin maza sai kowa ya zaman shi, sai mata sun gama hita sannan su kuma sai su hita. Wanda wannan yana nuna maka yadda musulunci yake tsara komai, hatta guraren ibada komai da ainihin tsarin shi. To ina ganin lokaci ya ƙure, sai mu kwana nan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi babi na bakwai, babu salati fil jubbati shamiyya. Allah ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.